Kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda muka je muka kalli tarihi tare da wato Ummi Muhammad daga jihar Ondo. Abdulfatah, barkanmu da A ai da na ji ka ce Ummi Rahab, na ce to ko dai Ummi Rahab ta fara aiki ne a nan, ban sani ba.
Na yi tsammanin ke ma ki ce Oh, to na ɗauka za ki je ki kai ta wajen Mama Arham ne yanzu nan, wato ƙura ya tashi.
Na ce to ina ga Ummi Rahab ta fara aiki.
Tuntuɓen harci ne, tuntuɓen harci ne. Kin san kana azumin nan yayi nisa fa, sai ki mini uzuri.
Abdulfatah, ƙarfe 8 fa.
Ƙarfe 8 kika san na yi sahur ko ban yi sahur ba?
To Allah ya kyauta.
Amin summa amin. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, inda muke tare da wato Alhaji Ma'azu Abdulrahman Labo, wanda yake kuma masani akan al'amuran yau da kullum da kuma sharhi akan su da kuma fashin baki, inda a yau za mu dubi wasu ababe ne guda biyu. Amma na farko maudu'in namu shine wato hukumar yaƙi da hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, inda suka ce za su binciki ƙwaƙwalen 'yan takarkari kafin zaɓen fidda gwani. Baya ga wannan kuma za mu yi dubi mu ga ita majalisar dattijai da take maganar cewar ta hana ba da kuɗin fansa ga wato 'yan bindiga, duk wanda aka kama za a yi masa ɗauri. To wannan kenan a cikin abin da za mu yi kenan. Ranka dai, barka da shigowa cikin shirin.
Barka da shigowa.
Barka da safiya. To ka ji maudu'in wani iri yau ko? To maudu'in za mu duba mu ga cewar hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi wato ta ƙasa NDLEA wato ta aiki wa shugaban APC na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, takardar neman yi wa 'yan takarar jam'iyyun gwajin shan miyagun ƙwayoyi. Sannan kuma shugaban NDLEA Muhammad Buba Marwa ne ya bayyana haka ranar Laraba a Abuja, yayin da yake jawabi a wajen wani bikin karramawa wato kashin farko na hukumar. Yin gwajin shan miyagun ƙwayoyi, kamar yadda ya ƙara da cewa ƙwayoyi ya zama dole ne don tabbatar da cewa 'yan siyasar da aka baiwa wato muhimmin ofisoshi da ba su yi amfani da kuɗin ƙasa wajen sayan hodar iblis ko miyagun ƙwayoyi ba, maimakon samar da ayyukan da ake buƙata ga talakawa, a cewar Buba Marwa. Ya ƙara da cewa idan lokacin gudanar da zaɓen fitar da 'yan takarkarin jam'iyyar PDP da sauran jam'iyyoyi, hukumarsa za ta aike wa shugabanninsu a rubuce buƙatar yi wa 'yan takararsu gwajin shan miyagun ƙwayoyi. Bayanin nasa na zuwa ne bayan ranar Talata ta APC ta ƙasa ta fara sayar da takardun neman tsayawa takarar zaɓen shekara ta 2023 ga mambobinta. Tun a makon jiya ne da APC ta shiga wato bakin duniya bayan ta fitar da sanarwar kuɗin fam ɗin takara, wadda hatta wasu daga cikin masu neman tsayawa takarar suka koka game da wato tsananin tsadar takardun. Wasu ma na ganin cewa kuɗin da aka zabga wa fam ɗin takarar wata hanya ce ta hana matasa shiga a dama da su. Wasu kuma ana ganin kan zai buɗe ƙofar yin satar kuɗin ƙasa ga duk wanda ya samu damar ɗarewa wata kujerar siyasa don ganin ya mayar da abin da ya kashe wajen yin takara. Sannan kuma kamar yadda wasu kafafen yaɗa labarai suka yi hira da shi wato shugaban ita jam'iyya ɗin Abdul Santa Abdullahi Adamu, an ji yana cewar a'a, ai kuɗin wannan fam ɗin ba maganan yayi tsada ba ne, sun yi haka ne sun yi maganin wato wanda suke ganin cewar za su yi kawo wani wargi da wayawa ne. Don haka duk ya ce kujerar Najeriya ba ƙaramar kujera ba ce, don an ware wata miliyan 100 ya cancanta ne. Don haka duk wanda ba shi da kuɗi ya koma kawai ya je ya zauna abinsa. Ya mu dawo kan wannan batu na batun maganan gwaji na shan miyagun ƙwayoyi. Hukumar NDLEA tun da ita wannan ita ta samu wannan shugabanta na wato Brigadier Buba Marwa, an ga irin hoɓɓasawa da irin yunƙuri da irin nasarorin da suka samu wajen cafke wato dilolin ƙwayoyi da muggan miyagun ƙwayoyi da hodar iblis da tabar wiwi da wajajen tashin fili da saukan jirage, musamman a Lagos da kuma birnin tarayya Abuja da dai makamantansu. Idan ka duba wannan yunkuri, me kake ganin NDLEA ta hango wa 'yan siyasa har take ganin cewa a musu gwajin ƙwaƙwalwa na tabbacin cewar ko suna da amfani da wato miyagun ƙwayoyi?
Alhamdulillahi, a hakikanin gaskiya tunda Allah ya kawo gwamnatin jam'iyyar APC ko kuma Janar Muhammadu Buhari, Allah ya bashi shugabancin ƙasar nan, ni bai taɓa ba da appointment ɗin da na ji daɗin shi kuma al'ummar ƙasa suka ji daɗin shi, don saboda irin abubuwan da yake gudanarwa a ma'aikatarsa irin tsohon gwamnan jihar Lagos, Kanar Buba Marwa. A NDLEA tun da aka kafa ta muna ganin abubuwan da suke wasu guraren za ka kamar da gaske, amma kuma a hakikanin gaskiya za ga ba hakan ba ne. Amma karɓar Buba Marwa wannan Wannan mukami, daga lokacin da ya karɓi wannan mukami, mun tabbatar da NDLEA hukuma ce wacce ya kamata a ba ta goyon baya, a ba ta duk abin da suke da buƙata don su ci gaba da gudanar da aikace-aikacen su.
Na barka da ban tare numfashin ka, bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci, Allah shi da muka da shirin sai ya daura. Masu kallon mu, ku gafarce mu, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi wata na'ura ne za a samu a daura ta, idan muka dawo shirin sai ya daura, a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kansa anyan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo
Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin Afirka gari ya waye wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Inda muka tafi ɗan hutu takaitacce sakamakon wani na'ura da ya samu matsala, amma yanzu injiniyoyinmu sun samu damar shawo kan matsala. Abdulfatah, barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawowa Faiza, kin san abu ne na kaftan da an ji motsin wani abu yanzu yanzun nan za ki ga hankalin kowa ya tashi, sai ki ga kuma an yi sauri an shawo kan matsalan To ranka dai da barkanmu da dawowa.
Ba shakka haka ne.
Kafin mu tafi hutun rabin lokaci ka tsaya ne akan gaban da kake cewa tun da ake hukumar nan ta NDLEA a Najeriya ba taɓa ganin alfanunta da kuma fito da ita ba irin lokacin Buba Marwa. Na'am.
Domin mu muna yawace-yawace, harkokin siyasa sukan kai mu jihohi, unguwanni, makamantan irin waɗannan. A haƙiƙanin gaskiya duk inda muke zuwa mu tadda mun san gurin lalataccen guri ne game da shaye-shayen ƙwayoyin nan, yanzu kan sai dai tarihi. So kuma wannan ƙuduri da Buba Marwa ya ba da wa shugabannin jam'iyyar APC ƙuduri ne da ya dace a ce tun farkon dawowar dimokuraɗiyya ɗin nan ana waɗannan abubuwan. Menene dalili? Shine dole ne a tabbatar da mutum mai hankali ne, natsatse ne, ya zo ya zai tsaya ya takara don ya wakilci ko don ya shugabanci jama'arsa. Shaye-shayen nan da ake yana sa mutane suna abubuwa ba yanda aka san su ba ko ba yanda ya kamata ba. Za a ga mutum shugaba ne, amma wani lokaci in ya fara waɗansu abubuwan kai da kanka za ka ce mutumin nan bai da hankali. To kuma ba kamata a ce mara hankali na shugabanta ko na jagoranta al'umma ba. Asalin rashin hankali ko asalin hauka daidai a yanzu dai da muka sani, kamun ga mahaukaci wanda hauka ne na Allah da Annabi, kamun ka ga guda ɗaya sai ka ga guda 10 ko guda 20 ƙila wa'anda kuwa shaye-shaye ya sa su. So wannan yana da kyau, kuma gaskiya 'yan siyasa ko shugabannin jam'iyya na jam'iyyar APC da duk wata jam'iyya a ƙasar nan ya kamata su ba wannan hukuma goyon baya na tabbatar da an yi wannan gwaji don a tabbatar da wanda ya zo yake nema a bashi dama don ya wakilci jama'a ko shugabanci jama'a, Bai shiga cikin wannan jeri ba, kuma da damar da cewa bai shiga cikin wannan jeri ba, kuma ba zai ci gaba da goyon bayan wannan abubuwa ba. Amma idan shi dan addict ne, dan drug ne, makamantar irin waɗannan, to kaga da Allah ya ba shi dama, ba abin da zai je ƙoƙarin ya gaya za a yi a samu ƙarin shigo da waɗannan abubuwa ƙasar nan.
Na'am, to ba ka ganin haka ɗin kamar tonon asiri ne ga 'yan siyasa? Kuma idan an kama mutum da laifin wace, misali ƙwaƙwalwarsa yana shaye-shaye, kana ganin cewar za a haramta masa takara ne?
Za a haramta mai takara.
Bayan kuma ga mutane suna son sa kuma ya sayi fam?
Ai ba magana in mutane sun ai bayan da za a yi a ce mutum ɗaya tilo, misali nake so baka a magana, in an zo magana gwamna ko shugaban, yanzu misali shugabancin ƙasar nan, mutum nawa ke nema jam'iyyar A cikin mutum 40 da wani abu, dan an samu mutum biyu ko uku ko huɗu da suke shaye-shaye an hana su dama, shikenan an hana kowa dama?
40 da wani abu.
Idan mutum ɗaya ne zai rage wanda bai wannan shaye-shaye, an tabbatar da bai yi kuma mutum ya cancanta, a ba shi dama ya shugabanci jama'a. Ai wannan abu ne wanda gyara ne a addinance. Duk addinan da muke da su muke bi, ba wanda ya da ka shaye-shaye da makamantar irin waɗannan abubuwa. Kuma mafi akasarin yaran mu sun lalace saboda irin waɗannan shaye-shaye, kuma sun lalace ne sun samu wannan dama ne ba don kuma ba, saboda shugabanni na yi. Saboda haka yanzu da ka kama yaro ko an kama yara mashaya ko masu sai da wiwi da sauransu, zaka suna zuwa za ka an sako su. So wannan yana da kyau, ba ma ga 'yan siyasa ba, ya zama wajibi su miƙa wannan ƙuduri ga hukumar majalisar dokoki ta tarayya. Duk mutumin da za a ɗauke shi aikin gwamnati, Allah kai, ko ma sun ne aka fahimce shi yana da waɗannan irin abu, a mai wannan test, ko ma sun ne, kada ba shi dama. As far as an san cewa yana wannan shaye-shaye, to a tabbatar da an disqualify ɗin shi.
To Alhaji Mai Ma'azu,
haka sojoji, haka duk wani abin da ya kamata.
Alhaji Ma'azu, ban katse ka ba, bari mu ɗan je hutu da takaitaccen lokaci.
Fatan za a gafarce mu.
Masu kallon mu, ku yi haƙuri ku gafarce mu dai. Ha ila yau duka abin da muke muna yi ne domin ku, domin ya zama da cewa duk abin da aka yi an daɗaɗa muku kuma ku samu farin ciki dangane da abin da kuke kallo, game da kawar da wani baƙin ciki da kuma ɗebe muku kewa. Da haka za mu je mu ɗan gyara wata 'yar na'ura a yanzu kan kuɗin bamu 'yan mintuna kaɗan kafin nan mu dawo da.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kasa anyan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗi.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da fatan an gafarce mu sakamakon wata na'ura da ta samu matsala, amma yanzu insha Allah an shawo kan matsala. Barkanmu da dawowa.
To masu kallon, barkar dawa. To ranka daɗe, muna baka haƙuri dangane da kai ma da kai da masu kallon mu. Na
Alhamdulillah, kamar da na ce maka, hatta 'Yan sanda da sojoji da duk wani ma'aikaci za a ɗauka aiki, ya kamata kamun a ɗauke shi aiki a yi mai test ɗin wannan na magana shaye-shayen nan.
'yan sanda da sojoji.
Kamar su Road safety da su VIO da suke ba da driving license ga mutane, shi kanshi ya kamata duk wanda zai anshi driving license a yi mai test a tabbatar da baya cikin irin waɗannan bai shan irin waɗannan kayan maye, domin Abubuwa da yawa na faruwa, mu ke ja yake faruwa, amma daga ƙarshe sai mu ɗora wa Allah, sai ka ji an ce haka Allah ya so, haka Allah ya so. Mafi akasari ana tafiya akan hanya, za ga direba ya saki hanya ya kauce, ko kuma yana tafiya duk wanda ya haɗu da shi, irin manyan more especially direbobin trailer nan, ya kamata a dinga auna kwakwalwarsu a tabbatar ba su, they are not addict na waɗannan shaye-shaye.
Ya kake ganin karɓan wannan buƙata a wajen 'yan siyasa, musamman ma 'yan jam'iyyar ku ta APC da kuke mulki, domin ku har yanzu domin ku ne aka fara ba wannan takarda kuma ba a jiyo wani martani daga ɓangaren jam'iyyar APC ba?
Alhamdulillahi, na gaya maka, mu dai 'yan jam'iyyar APC iri irin mu muna goyon bayan wannan ƙuduri da mai girma shugaban wannan hukuma, tsohon gwamnan jihar Lagos, Brigadier Janar Buba Marwa ya yi. Yana da kyau, abu ne wanda gaskiya ya dace a bi shi ba tun yanzu ba, amma da yake kasan abu a hankali kamar yadda yake faruwa, hakan ya dace. Kuma za mu goyi baya, za kuma mu wayar ma 'yan siyasan masu ra'ayin su takara, za mu wayar masu dalilin da yasa ake wannan. In an tabbatar da kana wannan abun, ka yaƙuri ka koma ka jira.
Na'am, menene alfanunsa kuma kake gani?
Alfanun su, kamar yadda na gaya maka, za a samu natsatsun mutane masu hankali da za su jagoranci ko su shugabanci al'umma. Saboda haka wannan shine alfanun shi, kuma yana da kyau din a samu wannan. Za ka yi abu cikin hankalinka, idan wani abu ya faru da za ka aiwatar da a hukumance, za ka yi shi cikin natsuwa da kwanciyar hankali, ba cikin rashin hankali ko wani abun nan ba. Dan wani lokacin za ga mutum ya bai kasance wanda kamar ya yi shaye-shaye, to kaga irin wannan abun ba abun yi ba ne.
Kasancewar a wato kusan 'ya'yan takarkarin nan gaba ɗaya yawancinsu a kusan dattijai ne, domin matasan cikin nasu ba su da yawa. Kuma wannan shaye-shaye an fi wato an fi zargin sa ma a tsakanin matasa ne. Me kake gani ja hankalin hukumar NDLEA da wannan wato ƙudiri nata?
A hukumar NDLEA na tabbatar da sun yi bincike, sun tabbatar da dattijan ma akwai waɗanda suke wannan abu.
Suke dan tabawa.
Wannan haka yake, in ba sai ba za a kawo hakan ba. Matasa da yawa, na san akwai matasan da suke yi, amma mafi akasari matasan da suke fitowa yanzu ce za su je mukami ma, ni ban ga alamar suna irin waɗannan abu ba. Yawanci dattijan ne suke yi don ya ƙara masu ƙarfi ko wani abu makamancin wannan, don a ga kamar mutum ya riga ya lokacin shi ya wuce, amma ya sha don ya samu ƙarin kuzari, a ga kamar a jigar makamantan irin waɗannan. Saboda haka ni na ji daɗin wannan abu gaskiya, kuma za mu ci gaba da faɗakarwa 'yan siyasa da kai a kafafen yaɗa labarai irin waɗannan naku, don su fahimci ba a yi don a tozarta ko don a ci mutuncin wani ba. An yi abu ne da ya shafi ƙasa, kuma ita doka idan za a kafa ta, ba mamaki ma ƙila mu bayan mu 'ya'yanmu, jikokinmu za su amfana da wannan doka da aka ƙuduri da aka
Wani irin ƙalubale kake ganin wannan doka za ta iya fuskanta, musamman ganin cewar a wato kusan abin da zai shafi mahukuntan ƙasar ne, kuma sau da dama idan abu ya faru kakan ji an yi fatali da idan an kama mutum ne, ba a maganan shari'ansa da dai makamantansu? Kana ganin za su iya goyon bayan wannan ƙuduri, kasancewar abin kamar da su ake?
Yes, wato irin wannan abun mafi akasari shi yasa ita ƙasa in kaga ta zauna lafiya, hukumomi guda biyu ne. Mai girma shugaban ƙasa ya yi bakin ƙoƙarin shi ga ya yi gyara a cikin waɗannan hukumomi, duk da ba a daina ba ƙoƙarin ba, amma still akwai 'yan matsaloli da yake fuskanta. Alal misali, idan kai kawo hukumar 'yan sanda, mafi akasari za ga an kama masu dilolin wiwi ɗin nan, NDLEA sun kai su hannun 'yan sanda. Daga hannun 'yan sanda ma ana iya a sake su, su ba da cin hanci, abin da ba aka yi a sake su, kuma su da san 'yan sandan su ci gaba da amfani da abin da aka kama su da aka kama aka kawo masu. Ko kuma a kai kotu, ka ga ba wani cikakken hukunci da za a yi masu, kotu ta sake su saboda cin hanci da rashawa da ya yi katutu a ma'aikatan shari'a da sauransu. So mai girma shugaban kasa, an ka tuna baya, akwai lokacin da aka shiga kama waɗansu alƙalai da ake ganin sun mallaki abin da bai kamata a ce sun mallaka ba bisa ga mukaman da suke riƙe, amma aka mai shi ca da yan su hukumar lauyoyi makamantar irin waɗannan suka yi mai ca kaza kaza, yana cin mutuncin alƙalai na wannan abu ne wanda ya dace a ce an yi. Kuma daidai gwargwado, insha Allahu, abin da za mu yi kira, idan har an tabbatar da mutum yana da alaƙa da irin waɗannan ƙwayoyi, to a yi haƙuri a kai shi kuma a tabbatar da an hukunta shi, domin gani ga wani ya shi wani tsoron Allah.
Ba ka ganin 'yan adawa za su iya ganin cewar wannan an bullo da wani hanya ne na bita da ƙulli, wataƙila ma A ce ba a samu ɓangaren su da wani shaye-shaye ba a laƙata masa da kamar yadda ana iya yin.
Yanzu bari mu baka misali. Ai da ganin abin da Wike yake yawo a jihohi yana yi, yana surutu, yana zagin shugaban kasa, ka tabbatar da yana shan wani abu. No, ina gaya maka, no, bari fito ai Da ganin mai hankali ba zai kana executive gwamna ka fito kana zage-zage, kana faɗa baƙaƙen maganganu akan shugaban ƙasar ka.
Wani tabbaci kake da shi?
Ai kai ka san
Ba a ganin watakila an yi masa abin da yake ba daidai ba.
Me aka yi mai wanda ba daidai ba a jihohin da mai girma shugaban ƙasa ko jam'iyyar APC ta aiki a kudu? Ba jihar da aka yi ma aiki irin jiharsa. Shi kanshi ya fito a lokacin da aka je ana kaddamar da wani aikace aikacen, ya yaba ma aikin da ƙoƙarin da shugaban ƙasa yake a jihar. Amma yanzu me kawo ke bi yake zagin shi a gidajen a jihohi da sauransu?
Siyasa ce watakila.
Ai siyasa ina shine nake gaya maka, ya kamata na tsatsan mutum mai hankali ya fito ya tsaya siyasa, ya takara, in Allah ya bashi ya jagoranci jama'a shi a cikin natsuwa da hankali, amma ba irin waɗannan mutanen ba. So shi yasa wannan awo yana da kyau. Ban ce a cikin jam'iyyar mu babu ba, akwai irin waɗannan, ba za a iya rasa irin waɗannan mutanen da suke waɗannan shaye-shaye ba. Haka kuma a cikin opposition din. So a bi doka ta aiki ganin duk wanda aka samu da shi. Wannan ƙuduri ne mai kyau, kuma hanya ce aka biyo na gyara al'amura ko shugabanci ko gudanar da dimokuraɗiyyar ƙasar nan. Allah ya saka ma Brigadier General Buba Marwa da ya kawo wannan ƙuduri.
Tunda ana batun maganar shaye-shaye ne, ba ka ganin ya kamata a ce an san akwai kamfanonin da suka yi fice wajen da suke fitar da misali maganin mura, domin ta shi ma ana iya sha, akwai irin su Benylin, irin su Fakalin, irin su codeine, irin su ga sunan na dai harkokin magungunan mura da wannan mutum ma yana iya sha ya ji shi garau ko kuma ya ji shi zanzan.
Na syrup Wanda wasu na shan shi su maida shi matsayin wato ƙwaya, matsayin abubuwan maye.
Maganin mura na ruwa. Ba ka ganin cewa ya kamata a ce an rufe irin waɗannan wurare, sannan kuma an toshe inda ake kawo irin waɗannan?
Ko an yi dokar da in aka je siya
Wato abin da yake faruwa, magani kai kanka ce yana maganin mura, yana maganin tari, yana maganin abun nan. Abin da ya kamata a yi tsari kyakkyawa ta yanda idan ka je saye, dole sai an ga takardar likita da ya ce ka sai magani kaza ka sha. Kuma kada a yarda wanda bai da takardar izinin sai da magani da sanin maganin a bashi takardar sai da magunguna. Kaga ya shafi kemis kemis da muke da su makamantan irin waɗannan. To idan aka tabbatar da waɗannan dokoki da sauransu, in kuma kana oda, an tabbatar da kamfanin ka mai lasin ne, an yarda ka shigo da irin waɗannan maganganun ko kuma an yarda ka yi wannan maganin, to a tabbatar da an sa ido na wajen distributing din yadda za ka yi na magungunan ka. Su kake sai damuwa, wa'anda kake sai damuwa taya suke su ma sai da shi. Akwai hanyoyin da za a ba a checkmating waɗannan abubuwa idan dai za a tsaya a yi aikin fi sabilillahi. So muna ganin ba za ka iya hana a sai da magani kuma za ka hana a yi magani ba, saboda dai kai kanka yanzu ka yi magana, waɗansu cuta ce, idan sun sha kuma sukan samu sauƙi. Ai ana sha ne Fiye da kima.
fiye da kima.
Kuma duk mutumin da ya je zai saya don ya sha fiye da kima, kai da kake sai da kasan ya zo saya ne don ya sha fiye da kima.
Lalle kana iya ganewa.
Za ka iya ganewa.
fuska da dai Makamantansu.
Saboda haka a irin waɗannan ya kamata a sa ido ƙwarai da gaske yadda za a dinga sai da su, yadda za a dinga distributing ɗinsu.
To mun ji ƙalubale da kuma irin a wato nasarorin da ake ganin cewar ita wannan doka za ta samar a wannan ƙasa. Me kake ganin tasirinsa kuma a Najeriya?
Kamar yadda na ce, zai taimaka insha Allahu ga al'umma, domin za a samu ragin
Mahaukata ko Kamar yadda ka faɗa.
mahaukata. Za a samu ragin mahaukata, za a samu ragin marasa kunya, za a samu akwai abubuwa da yawa za su faru. Kuma insha Allah duk abin da zai faru ba zai faru, zai faru ne na alheri ba na rashin alherin ba. Da mazaran an ce an taka birki ga sai da ƙwayoyin nan ko an sa wata doka da za ta dinga checkmating waɗanda suke sha, za a ga abu insha Allah, ko ba a hana shi gaba ɗaya ba, za a ga insha Allah ya ragu. Kuma in ya ragu, al'umma za su ji daɗin zamantakewa. Alal misali, yanzu za ka je ka ga unguwanni yara suna zaman banza, ba abin da suke sai shaye-shayen. To da zaran yaro ya sha ta kai mai, ba abin da zai zo zuciya shi sai ina zai samu kuɗi, because ba cikin hankalin shi ke ba. In ma aikin aka bashi ba zai iya ba. Babban abin da suke so kawai su ga za ka wuce su fizge ma waya, ko mace za ta wuce a ƙwace mata waya, makamantar irin wannan. To in aka, kamar yadda na gaya maka, in aka zo aka ce wannan doka ta faru daga manya kuma an tabbatar da tana amfani ko tana aiki, insha Allah kamun abun ya kawo ƙasan Allah za a samu ragi Fiye da yadda ake tsammani.
Ta yana kake ganin 'yan Najeriya su kuma su ba da guduma domin ganin tabbatar da wannan?
'Yan Najeriya ya kamata mu haɗa kai mu ba da gudunmuwa don mutanen nan da suke sai da ƙwayoyin nan dai cikin mu suke. Muna zaune tare da su. So duk mutumin da ya gana sai da irin wannan ƙwaya, ba wai kayi mai sharri ba ne ko wani abu ne, ka sanar da hukumar 'yan sanda. Hukuma mafi kusa da kai, ka sanar da cewa wane fa yana sai da muggan ƙwayoyin nan wanda gashi gashi ana zuwa ana saye. Kuma hukumar da ka sanar ta riƙe amana 'yan ƙasa da aka ɗauke ta aka bata. Da yau ma'aikaci an ɗauke ka amana, an ɗauke ka aiki don kai aiki, ba ka tona mutane asiri ba. Mafi akasari irin wannan, idan ka je ka faɗi wane na sai da abu kaza, aka zo aka tabbatar da yana saidawa, aka kama shi, aka kai shi hukumar 'yan sanda, aka kai shi ƙarƙashin hukumar 'yan sanda, ko babban abin za a fara za to ka san wanda ya zo ya gaya mana kana saidawa, ai ba mu sani ba. Sai a ce ai makwabcin ka ɗin nan shi ya zo ya kawo report ɗinka. Daga nan an haddasa wata gaba ta musamman tsakanin fitina da wani abokin gaba.
da wani abokin gaba
So irin wannan yana da kyau hukumomin tsaro su tsaya tsayin daka, su riƙe amanar da aka ba su ta ƙasa, su daina tona asirin masu faɗa irin waɗannan abubuwan. Domin da kaga ana ko 'yan bandit nan da suka yi yawa, 'yan masu menene ake cewa?
'Yan bindiga.
'Yan bindiga daɗi, 'yan bindigan nan da suka Ba wai akwai agent ɗinsu da suke informant ɗinsu da suka yi yawa cikin gari, ba wani abu ya hana a iya maganin su ba, saboda sirri da 'yan sanda ke badawa na in kai ka zo ka ce wani baka yarda da shi ba, an bincike gashi an tabbatar da ɗan Informant ɗin ne.
'Yan fashin daji. bindiga ne.
Amma da zaran ya ji hannunsu ya fito da kuɗi ya ba su, su ce to ai wannan makwabcin ka shi ya zo ya ce mana kana wannan abu. Daga ƙarshe kila a zo a shiryo, a zo a attacking ɗinka, ko kuma kai da shi a haɗa. Wannan shine.
Kuma daga nan an daƙile batun ba da wani zai ji tsoro in akwai ma wani.
To ai shi yasa ma yanzu haka mutane ba su cika ba da rahoton irin waɗannan mutane saboda irin wannan abu.
Gudun haka.
Saboda haka muna roƙon hukumar 'yan sanda da duk wata hukuma da ya kamata ake kai ma report na irin waɗannan muyagun mutane da suke mugun mayagun ayyuka, don Allah su riƙe amana da aka ɗauka aka ba su. Idan mutum ya kawo muku report, in ya ma ba ku kuɗin kun sake shi, to ku bari ya ba ku kuɗin kun sake shi, amma ku rufa ma wanda ya kawo wannan bayani gare ku, domin shi ya ma taimake ku ne. In an kawo hancin kun an sa, ai kun ga kun samu wani kuɗi ta dalilinsa. So da Allah ku rufa mai asiri, kada ku je ku bayyana ma wannan mugun mutum ko mugun da yake wannan ta'addanci kuma makwabcin shi, ku tona mai asiri, domin zai iya jawo wata matsala fiye da yadda ake tsammani.
Menene kiranka ga 'yan siyasa domin lale marhaban da ita wannan kudiri?
Kamar yadda na ce, mu 'yan siyasa mun yi gaskiya murna da wannan kuduri da Buba Marwa ya kawo, kuma za mu ci gaba da wayarwa mutane da kai daga mu 'yan siyasan wa'anda muke tare da su, duk an za mu iya gaya musu, za mu gaya musu. In ma ka san kana shaye-shaye, kai drug addict ne, kan ma ka ce za ka fito kai takara shugabancin jam'iyya ko wakiltar jama'a. Dan mu kanmu in mun san kana yi, wallahi za mu faɗa.
To.
Na ai gaskiya ne, saboda ana so a tsarkake abun ne. A tsarkake yadda tafiyar dimokuraɗiyyar take. In ka duba ƙasashen duniya ba haka ba ne.
Za ku taimaki ta hukumar wajen gudanar da
Kwarai da gaske za mu taimaka mata yadda wannan abun dan a tabbatar an ci nasarar wannan kuduri da ya kawo.
Menene kuma kiran ga ita hukumar domin ganin cewa ta yi adalci a bisa wannan kuduri nata da ta yi?
Ita kuma wannan hukuma ina roƙon ta da kada a yi amfani da ita na kan wannan. Misali, ni yanzu a ce ina takara kuma bana wannan shaye-shayen, a yi amfani da wannan damar don a taka min burki, a ba wani hali, a ba wata dama. In na zo bana yin, kuma an yi test ina bana yi, a ce ina yi. So ta nan wannan ta duk ɗan Najeriya ba abin da ba zai iya faruwa ba. So su ma su tsaya su yi tsakanin
Kaga wanda ma yana iya ja kenan a wato yi dinga yi ma wasu shari.
Wannan haka yake. Muna roƙon su su tsaya su yi tsakaninsu da Allah, yanda mai shugaban su ya kawo wannan kuduri, a tabbatar da an samu mutane ma'aikata da suke da kishin ƙasa da kishin aikin Nagartattu, a ba su dama da za su yi wannan test.
Nagartattu.
Kuma shi ma jagora ɗin, shi Birgida Barma da ya kawo wannan abun, ya kamata ya sanya ido a wajen ƙananun ma'aikata saboda kar a yi amfani da su ta wajen cin hanci da rashawa domin daƙile
Wannan shine ai na faɗin wannan shine. Saboda haka ya amfani da wannan dama ya ɗauki jajirtattu kuma ingantattun ma'aikatansa da ya tabbatar da ba bara gurbi ba ne.
Masu amana.
Don yau a ƙasar nan ba wata ma'aikatar za ka je ka tada ba bara gurbi.
Sosai.
A babu, ba ma'aikatar daga duk abin da ya kawo muke cikin wannan matsaloli kenan.
Subhanallahi.
Ba ma'aikatar za ka je ka tada ba bara gurbi. Me ya kawo bara gurbi nan? Saboda lalacewar abun, an samu tsawon lokaci in za a ɗauke ka aiki sai ka biya, sai ka sai aiki, ba san hanyar da za a bi ka samu kuɗin ka zo ka ba da ba a ɗauke ka aiki.
Wasu ma suna aikin ba a biyan su akai akai, dole sai sun riƙa yin wasu abubuwan da ba cikin aikin yake ba saboda suna samun wasu abubuwa.
Dole sun dinga wannan abu. So wannan shine muke kira ita kanta gwamnatin tarayya Ma'aikatan shugabanninmu su tsaya su sa ido, su tabbatar da suna ba ma'aikaci haƙƙin shi, kuma kada a ɗauki, kullum mukan faɗi wannan magana, ɗaukar aikin nan da aka zo aka saki abu kara zube, yaro ya gama makaranta, ya duk abin da ake nema yana nema, ya zo yana neman aiki a ce sai ya kawo maƙudan kuɗi.
Wata 'yar cuwa-cuwa.
Abun ya fara tun ana badawa kaɗan kaɗan, kusan duk shekara abun ƙara yawa yake yi. So wannan abu ne wanda gwamnati ya kamata ta sa ido a kai, ta tabbatar da shugabannin ma'aikatan nan na ɗaukar aiki an bi an tabbatar da wannan abun an daina shi, don wannan yana ɗaya daga cikin abun da yake kawo ma'aikaci a ɗauke shi aiki ga yana neman ya samu kuɗi ko ta kowace hanya.
Na, to Alhaji Ma'azu, a ina ganin mun zo gaban da zamu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai ɗaura. Faiza, gare ki.
Ba shakka haka yake. Masu kallon mu, a daidai nan za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma za mu ɗora daga inda muke, da fatan za a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirin mu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zama best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu da mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kire kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabe.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fitar da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan ma'ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na waƙe tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kama da masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari ya Waye wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda kafin mu tafi wato hutun takaitaccen lokaci muna wato hira ne da baƙonmu na yau akan maudu'in mu na yau. Abdul Fatah, barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawowa, gashi nan lokaci da yana ta hararo mu inda muna da
Hararo mu inda muna da kusan minti ina ga 10 ne ko 9.
Eh lalle, sai dai mu ce 9 ko 8 ma. To da haka ne ranka daɗe mu shiga zagaye na biyu na wato tattaunawar tamu, inda majalisar dattijai a jiya ta wato ta karɓi wani ƙuduri inda ta tura shi wato majalisar wakilai, inda ake jira su amince da shi domin tura wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya hannu, na cewar duk wani wanda an hana an haramta wato biyan 'yan bindiga kuɗin fansa. Me kake kallon wannan ƙuduri zai haifar, musamman la'akari da harkan 'yan ta'adda yanda ya yi ƙatutu, ya yi ko'ina, ana kama mutum a yi amfani da wayarsa a kira 'yan uwansa a karɓi kuɗin fansa? To ga majalisa kuma yanzu ta kawo ƙudurin da a cikin gyaran dokan ƙudurin ta'addanci da ta yi, inda ta hana wato biyan kuɗin fansa ɗin.
A hakikanin gaskiya, kuɗin fansa yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙara ma 'yan bindiga ƙarfi. Suke samun kuɗin da suke sayan abinci, suke sayan makamai, suke abubuwan duk da suke da waɗannan kuɗin fansa suke yi. Ba zan taɓa manta ba, a baya kusan shekara ɗaya da ta wuce, mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya yi magana cewa bai kamata ana biyan kuɗin fansa ba, domin biyan kuɗin fansa shi ke kawo ko ke ƙara masa ƙarfin da suke wannan abu. Gaskiya ni na yarda da wannan ƙuduri nasu, domin za ka ji yanzu alal misali cikin waɗanda aka samu na jirgin nan akwai wanda ya biya miliyan 100 aka fito da shi. Miliyan 100, mutum na cikin daji ka kai min miliyan 100, duk hanyar da zai biya je ya sayo bindiga ya san inda zai biya je ya sayo ta. Tunda me yasa mutane ke nacewa wajen kai masu abinci? Me yasa mutane ke nacewa wajen kai masu makaman? Me yasa abubuwa da yawa da yake faruwa mutane daga cikin gari, hatta informant ɗin da ake da su a cikin gari suna ƙoƙarin suna wannan abun.
Su suna da nasu kason.
Domin waɗannan kuɗaɗen suna da nasu kasan. Yau idan ba sun san ba za su samu wannan kuɗin ba, ba abin da zai kai su su yi wannan aiki.
Tunda sun san hatsarin da yake
Hatsarin da yake cikinsa. Idan ka duba kuma mafi akasarin 'yan bindigan nan yawancinsu akan kama su daga ƙarshe a ta tafiya ta tafiya, kamun a je wani guri a ce an kai su inda za a yi masu hukunci, sai ka ji an ce an neme su a rasa.
Sun gudu.
Duk ba wai sun gudu ba, an sallame su. Sun ba da kuɗi an sake su, kuma ba wani abu ke kawo haka ba saboda suna da kuɗin. In ba su da kuɗin ba za su iya ba da cin hanci ko ba za su iya ba da bribe ɗin da za su iya kwata kansu ba. So wannan ƙuduri yana da kyau, majalisa ta da ta yi shi ya dace gaskiya.
Alhaji Mu'azu, baka tunanin cewa wannan harka ce ta'addanci da ake ta fama da ita, wanda yanzu idan aka zo aka yi garkuwa da mutum, dama an taɓa samun ma an biya kuɗin fansan kuma suka kashe wanda aka biya kuɗin fansan? Akwai wanda ma ya je shi ma ya kai kuɗin shi ma aka yi garkuwa da shi. Duka irin ababe din, baka tunanin cewa idan har aka daina biyan kuɗin misalin fansa za su ci gaba da kashe mutane kawai, da sun kama kawai mutum sai su kashe shi?
To ai waɗannan mutanen fa ba su da tabbas, ina gaya maka. Sun kama wa'ansu mutane, akwai wanda aka kama kamar yadda ka ce suna a kawo kuɗi, a kawo kuɗi, an kai kuɗin, washe gari aka tada sun kashe wanda suka kai kuɗin. Suka kama wanda ya kawo kuɗin shi ma a alaji. Idan har za a ci gaba da basu waɗannan kuɗaɗen, za su ci gaba da wannan sana'a da suke yi. Domin su sun ɗauke ta sana'a. Sana'ar da babu riba kawai ai ka batta, in ji wani mawaƙi Hausa ɗan ƙwairo yake cewa menene wai sana'a in babu riba?
Babu riba.
Kaga kawai ka bari ka batta ba illa ne ba. In sun tabbatar da ba riba ga sana'a, wallahi ba za su yi ba. Su sun tabbatar da kashe mutanen da suke yi ba wai suna kashe mutane a cikin hayyaci ko cikin hankalinsu ba ne.
Shi yasa kamar yadda na gaya maka, maganar ƙwayoyin nan duk da ake ta magana suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara waɗannan abubuwan. In ba mutum ya sha ƙwaya ba ko ya fita hayyacin shi, Alhaji, dan uwanka mutum ka kama shi ka kashe, me ya maka?
Wato su ma aka yanke fasafar miyagun su ma zai shafe su.
Su ma zai shafe su, inda ba za su same ta ba.
Lalle fa.
Cikin rashin hankali da abun nan suke yi. Akwai wanda aka taɓa kidnapping ɗin shi, ya fito muna hira da shi, yake cewa wallahi idan ka je ka tadda
Ɗan bindiga.
Inda suke Sansanin su, ya ce in ka duba irin ƙonannan 1000 ɗaya ɗaya da suke naɗawa su sha wiwi da ita, za ka yi mamaki.
Sansanin su. 1000.
1000, ba wata takardar da za su yi amfani da ita su murɗa wannan wiwin da suke murɗa, sai 1000 ɗaya suke yi.
Subhanallah.
In ka iya ce wallahi in ka shiga inda suke, za ka ce in ka ga irin wannan abun za ka yi mamaki. Ka gane? So wannan abu ne wanda kuɗin fansan nan tsakani da Allah bai dace a ci gaba da ba su shi ba. Ni na goyi bayan majalisa. Kamar wannan wani kuduri ne wanda na gaya maka shekara ɗaya da ta wuce bayan Malam Nasiru El Rufai, gwamnan jihar Kaduna, ya kawo wannan magana, mutane suka yi mai ca, kuma daga ƙarshe maganar da ya ita ce dai. Dan ko a National Assembly a wancan lokaci akwai mutanen da suka zarge shi, me yasa zai faɗi haka, kaza kaza kaza. Daga ƙarshe yanzu gashi da same majalisa, saboda ita gaskiya ɗaya ce. In ka faɗe ta kai haƙuri kai shiru, in an ƙi daga ƙarshe wallahi sai an dawo ta.
Lalle akwai fitaccen malamin addinin Musulunci ma wanda shine ma fara yin batun maganar cire ce haramun ne a biya kuɗin fansa, wanda wasu ɓangarori da dama aka fito aka ringa wato
Haramun ne.
Sukarsa.
musayar yawu da kuma sukan wannan.
Saboda haka tsakani da Allah wannan magana kuɗin fansan nan ba abin yi. Kamar yadda na gaya maka kwanaki da muka zo muna abin nan, nake gaya maka ni victim ne, na san wahalar da muka sha, duk da mun ba da kuɗin fansan a dole, amma daga ƙarshe kuɗin fansan mu ba shi fito da yarinyar mu ba, Allah ya fito da ita. Saboda sun matsa mu kai kuɗi, mun kai kuɗi 800,000 mun ba su. Wanda aka ba kuɗin ya kashe, bai gaya ma 'yan uwan shi an ba su ba. Aka ci gaba da riƙe yarinyar nan sai da ta ƙara kusan wata ɗaya a riƙe. Da Allah ya yi ƙarshen zamanta a gurin yayi kuma tana da saurancin rai, aka kawo kuɗin fansar wata mata, ya ce a haɗa da wannan yarinya a sallame su. Aka sallame su. Ban mu sani ba, kawai sai dai muka ci ta kira waya ta ce tana guri kaza.
Hasbunallahu.
Ka gane? Saboda haka bayan da za mu yi, yan uwanmu ne ake kashewa, 'ya'yanmu ne ake kashewa. Idan an kama ba a san mu ba ne, amma haƙuri za mu yi. Duk wanda kwanan shi ya ƙare, ko ka mutu hannun 'yan bandit, ko ka mutu a accident, ko ka mutu a rashin lafiya, ko kana kwance kan gadon ka mutu, ƙara kwanan Allah ya kawo, ƙara kwana, ƙara kwana. Amma 'yan bindigar da 'yan bindigar nan ga tsakani da Allah, kuɗin fansanan da ake badawa yana ƙara masu ƙwarin gwiwa. Suna cin karensu babu baka, saboda suna ji su masu kuɗi ne. Kuma Najeriya in ba Allah ya taimake mu ba, nan gaba kila an samu gyara, mai kuɗi shine basarake a Najeriya.
Alhaji Ma'azu, tambaya na ƙarshe a cikin shirin namu. Idan kenan yanzu 'yan bindiga suka garkuwa da mutum, me 'yan wasa za su yi?
Addu'a. Sai su ta addu'a. Addu'a ita ce makamin bawa. Insha Allah ana addu'a, inda sauran kwanan shi, inda rabon ya dawo gida zai dawo.
Na in kuma babu rabo shi ke.
Shikenan, haka Allah ya kadarta mai. Bayan da zaka yi to ka kai kuɗin fasama ba ka da tabbas zai dawo in ba ka gan shi ya dawo ba. Nawa aka kai kuɗin fansan aka kashe su?
Amma kuma wasu da dama an kai kuɗin fansan sun dawo.
An kai kuɗin fansa kuma an sako
Shine nake kuma wasu da dama ba kai kuɗin fansan ba an sako su.
Lalle fa.
Ai abu ne daga Allah. Addu'a ita ce mafi a ala gare mu. Mai ta addu'a.
Tare da fatan kuma ita ma gwamnati ta ci gaba da yin
Za ta ɗauki aiki wannan mataki cikin gaggawa.
Gwamnati kuma za ta ci gaba da ƙoƙarin yawwa.
Take yi.
Ƙoƙarin da ake na zuwa a kamo a an so mutane a shiga a ga maganin su a takin ruwa, duk wannan abun gwamnati ta ci gaba da ƙoƙari, kuma a yi ƙoƙari a cire bad eggs a cikin sojoji da 'yan sandan Najeriya. Wannan shine babban ummul haba'isar da waɗannan mutane suke cin karensu babu baka.
Me yasa ka yi magana kan wannan gaba na cewar akwai zargin akwai wasu?
Akwai su. Akwai ai Gurɓatattu.
Gurɓatattu kenan.
Ai informant ɗin da nake magana akwai su a soja, akwai su a 'yan sanda, akwai su a civilian.
To kuma jami'an hukumar hukumomin tsaro suka gagara magance matsalar?
Kuma da hukumar tsaro ne, hukumomin tsaro Ba wai suka gagara ba, Alhaji, kana yaƙi da mutumin da baka san shi ba. Ni ɗan sanda ne, kai ɗan sanda ne, baka san abin da ke cikin zuciyata ba. Ba mamaki kai tsakaninka da Allah kake aiki, ni ko ba mamaki ina yi da wata manufa ne. Ba za ka sani ba sai ran da Allah ya tona min asiri.
Ina hakan ya samu, ina hakan ya faru?
Wannan ya fa samo asali normally za ga a cikin gidan kamar kana da yara, ba duka za ga hankalinsu ɗaya ba ko halayensu ɗaya ba. Za ga ko kila ciki ga wani yana abun da baka so kai kai ya fara ya ki, har sai da kana addu'a har Allah ya kawo maka ƙarshen shi. So kuma wa'anda suke waɗannan mutanen da yadda Allah, muna roƙon Allah, Allah ya tona mana asirin su, da wa'anda suke cikin mu, da wa'anda suke cikin hukumar tsaron, Duka Allah ya tona asirinsu, a san cewa mu azzalumai ne, mugaye ne. Saboda haka kuma amintattun koko in ce na ƙwaran da suke ciki, Allah ya ƙara masu ɗaukaka, ya ƙara masu basira da za su iya gane waɗannan mutane da suke tare da su. A hankalin ana tare da wato Allah ba a zalimin kowa ba ne, da yadda Allah duk irin yadda kake in ka ce zaka zalunci bayinsa.
Kwana dubu na ɓarawo, rana ɗaya na mai
kaya. Na mai kaya ne. Allah zai tona maka asiri, da yadda Allah zai tona masa asiri a gane su.
To Allah ya sa.
Muna godiya sosai da wannan gudunmuwar taka. Masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun je da tattaunawar tamu ta kasance a yau tun daga karanto labarai har zuwa wato ɓangaren da muka hira da bakonmu ne, inda da haka nake cewa ku tare mu gobe da misalin ƙarfe wato 7 na safe don jin mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari Ya Waye. Da fatan za mu sha ruwa lafiya.
To a madadin hukumar sashen al'amura na yau da kullum na gidan talabijin, sunana Abdul Fattah Hassan na jagoranci shirin tare da ita abokiyar aiki na Sai kuma Alhaji Ma'azu Abdulrahman Ibrahim Labo, wanda yake masani ne akan harkokin al'amuran yau da kullum da kuma sharhi da fashin baki.
Fa'iza Yakubu Aliyu.
Da haka muke muku fatan a ci gaba da wato shagulgulan biki, wato bikin sallah, wato ana ta hidima, tare da fatan za a wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.